أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan wa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina maku fata alherin Allah ya sa mu gama wannan rayuwar lafiya. Allah shine Allah mu. Duk abin da za mu yi ya dace da umarnin da ya bayar, shi ya kamata mu aikata. Rayuwa yanzu ya zama tashi hankali. Masu da'awa zuwa kafirci da kin Allah ya yi yawa. Waɗannan kafofin labarin mijiya, mutum ya yi hankali ya sa idonsa, sai gan sharrinsa ya fi alherinsa. A waye gari duk abin da za a ki Allah, abin da za a saba ma Allah, shi suke nunawa. Ya kai ma yanzu ake nuna shi a fai yadda ake jima'i, a koya ma 'ya'yan musulmi wanda garinsu ba sa yi, garinsu ba za su koyi wannan ba, garinsu ba za su saka waɗannan abubuwan ba don yara kanana su gani. Amma mu ne dabbobi a nan, mu ne bam da tsari, bam da doka. Shi abu da YouTube da TikTok, duk abubuwa na barna nuna shi yadda aka gani dama. Muna da 'ya'ya, muna da jikoki, muna da kanne, wanda wannan abun zai lalace tarbiyyansu da rayuwansu da cininsu da halayensu wanda muka gada na gari. Saboda haka dan Allah iyaye a sa ido da zancen waya da ƙananan yara. Shi ke sa yara ka gan yara na shi wata ta tambaya abin tausayi cewa tana ibada, tana zikiri, tana komai, amma yanzu shirka take, tana cewa tana mummuna zato game da Allah. Allah ma babu shi. To abin da yake kewaye baiwa Allah ki tuba, ka gaggauta tuba. Don abin da ke tunani tashin kiyama Allah ba zai maki uzuri ba. Ya ce ai a tunani ne ki ringa yi babu Allah, babu Allah, kuma ya zama da abin nan. Ai Allah ya ahalce ki kuma kin ci sa kin zama musulma. Abin da zai sa ki ce babu Allah ba dalili a kai. Kasan da kike takawa da saman da ke kallo da ranan da yake bullowa da rayuwan da yake da lafiya da arziki da ke kasance kanki mace ne, wata ya kai kwana 20 da wani zaki fita da jini a waye gari kuma kina ba abin da ke bawa ce, baiwa ce. Wani dalili zai nuna cewa babu Allah har ranki ki ringa nuna ma? Kin ga tashin kiyama ba abin da zaki yi. Arniya ce ke, kafira ce. Ki kwana a Kaba kina sallah, ba zikir da hailala ba, ki kwana a Kaba in ba ki yaki wannan tunaninki ba, kafira ce kai. Shi sa an ba mu umarni a Kur'ani cewa mu ringa addu'a. Kul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasi al-khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Fi sudurin nas, waswasin da yake kawo zuciya. Umarni Allah ya ce mu yi tawassuli da sunayen Allah. Allah ya ce kul, ka ce a'udhu bi rabbin nas, muna neman sari da ubangijin talikai baki da malikin nas, mutane duk mallaka duk abin da kika gan duniya mallaka Allah ne, shi Allah muna tawassul da shi. Ilahi nas shine Ubangiji baki ɗaya mutane. To muna neman ikare mu da sharrin waswasi. Wannan waswasin shine har ya kai shirka yanzu. Ki kwana ki yi karatun Kur'ani komai ba dama zuciyanki ba tsafta, kina ganin Allah ma wasa ne, Allah ma babu, kina shirka. Wala yar wuta ce, arniya ce ke. Kuma akwai sababi, in ma kina da kawaye da ku suke tattauna da wannan iskancin, ko kuwa kina karance karance littafai, ko kuwa jinin ba da gaske ke ba. To abu ɗaya ne, Ki ringa zuwa makaranta ahli sunna su nuna maka kaɗai ta Allah. Ke man kin waye gari ki kalli sama da ƙasa da iskan da ke kaɗawa da rayuwan baki da annuwa. In kin ce waɗannan ba halittansa kawai baiwa ke ma ke haka aka haife ki, ba kan mace babu komai ba ke. Wannan rayuwan da Allah ya yi baki lafiya, ba da ci ba da sha, ki gan duk waɗannan aikin banza ne, babu Allah. Kin gan za ku haɗu da Allah. Saboda ke gaggawa ta kina karanta kula auzu birabil falaq birabin nas dare da rana, kuma ki tuba zuwa ga Allah, kuma ki samu makaranta mai kyau an ga koya maka da ita Allah. Kuma duk wasu wasin da zai zo maka, ki kalli ke wace ce. Saman na duk duniyan da aka haɗu, wai hace saman nan, da ranan da ke fullo ke faɗi, da tauraruwa, da iskan da ke kada da dare da rana, da wannan kai kanki da Allah ya hace ki mace wanda da babu ke, Allah ya zo ya hace ki, kin zo kina nan, ce wace ce, kasan da ke takawa da abincin da ake fita ki cewa, ki duba, ki duba waɗannan, ki nemo mai yin sa, sai ki yi tuba, sai ki daina. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, barka da safiya, an tashi lafiya. Wallahi na shiga ya ƙi buɗewa. Na danna ya ƙi na ganna a ciki. Don Allah malam, inda yanda za a yi a ɗan duba a ɗan taimaka a shigar da ni. Na yi na yi in yi abin nan.
Wata ta tambaya cewa tana so ta ringa sana'a don ta ce da iyayenta, amma kuma mai gida bai yarda ba, ya za a yi? Malama, yayin da aka yi biki aka yi aure, to ke ma kin koma ƙarƙashin wani miji wanda tsarin rayuwa an koma hannunsa. Shi da abu ya zama darura ko rayuwan da bayan da za a yi. Inda yayanki ba su da kowa kuma suna cikin halaka, to wajibi ne a masu biyayya, a yi masu abin da za su ci su sha. Amma suna zaman lafiya, suna da abin da za su ci, ba dalilin da za ki bari hidiman aure da kula da mijinki a ce wai za ki yi wani sana'a ki ringa ce da iyayenki. Saboda iyayenki suka haife ki, amma kina da wani lokaci ne wanda amana zamanki kuma zai koma hannun wani, shine mijinki. Saboda haka ba dalilin za ki je kina ƙarƙashin zamantakewa da shi aure, sai kuma kina ma iyayenki kina sana'an da za a ce da su. Shi da Allahumma inda iyayenki suna cikin wani hali, to wajibi ne kyauta ma iyaye ina gaba. Bayan da za a yi a ce a bar su su mutu ko su yi rashin lafiya da abubuwan da ba su da iko a kai. Dole ne wannan lokacin shi mai daga kafa don taimaka iyaye don su samu rayuwa mai albarka. Wannan shine daidai. Amma kawai ki busa iska ki ce kawai ki ringa kula da iyaye ne kuma suna da abin da za su ci, wannan baki da wani dalili a kai. Wata da ta tambaya cewa Allah ya gyarbe ta da miji mai neman mata, a taimaki ta da addu'a. Bai wa Allah, ki ta addu'a kuma ki ɗauki sababi nemo mutanen kirki su masa nasiha, in ma a cikin danginsa ko danginki ko kuwa aminai, su gaya ma wannan hanyar da ya ɗauka mara kyau ne. Zina, Allah ya hana zina. Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ya ce zina kara kusa da shi barantana a yi shi. Zina sha'awa ce, hanyar Iblis ne da yake ziga bayan Allah su saba masa. Ya kamata zina daga yarinya har zuwa shekaru barkatai, shekaru so da cijawa ma, shi ta ka zayyana masa kan zina. Shi wanda Allah ya masa kariya, shi wanda Allah ya kiyaye shi, shi wanda Allah ya masa gama katar. Saboda haka ba zuba ido za ki yi ba, amma in kin tabbatar zina yake yi, ba kawai kina ga abu a waya ki hukunci ko kina so ki kishi. Wasu matan suna zama da lafiya da mazajensu, in ta gan kalma biyu uku wata ta tura ma mijin.
A wayansa she ta ringa yadawa ce miji na zina. Babu tsoro Allah, babu kiyaye dokokin Allah, ta ma mijin kazafi, ba abin da ya dame ta. In dai ba wannan ba, kin tabbatar zina yake yi. To a nemi hanyar shiryansa da wurin Allah, sa mutane su mata nasiha, sa mutane su ringa masa nasiha, ke kuma ki sa kina masa addu'a, Allah ya shirye shi, Allah ya samu dace. Ko su mata da suka tambaya cewa akwai yan dan wansu wanda ya taba zama da wata, sun daɗe ba su daura aure ba har sun haihu. Daga baya suka bari matan ta yi idda ta sha aka daura aure. Kuma yanzu zaman da suke zama auren ba sa zaman lafiya, amma su ganin su ya kamata su rabu. Ta yayin da suke zama zaman banza, zama na karuwanci, wannan lokacin za ku roki Allah ya raba su. Amma yanzu da suka yi tuba suka daura aure suna zaune, inda har ita kuna gan bata da kirki, dan uwan kuma ba shi da kirki, Allah ne hada su. To amma tun da suka yi tuba suna zaune, gyaran tsakanin ku za ku gyara tsakanin su za ku yi. Amma ku ce lalle shi kun raba su. In kun raba su, wannan soyayyan da yake tsakanin su ba za su bi da fasikanci ba, tun da sun saba ko sun rabu za su ga abin da Allah baya so. Abin da za ku taimaka yanzu, ku yi addu'a a cikin kun azumi ne ko kun azumi ne ko kun gama sallah ne ko kuna cikin sallah ne sujada, ku roki Allah cewa in zaman ya fi alheri Allah ya tabbatar da su. Allah yana jin Hausa. Ku gaya wa Allah, ku roki Allah haka. In kuma rabuwa ne fi alheri, Allah ya raba su. Amma kar ku kafa ra'ayinku lalle kuna so ku raba su. In ba ku don dalili, sun ga sun yi tuba kuma sun daura.